Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, sunana Hajiya Mira. Ina matan da suke fuskantar wulaƙanci, barazana, rashin girmamawa daga wajen mazajensu. Ina matan da suke da mazajen da suke neman mata. Idan har kin san mijinki yana neman matan waje, wato yana mu'amala da matan banza, to uwar gida, ga maganin kukanki. Ita wannan mallakar mai kunkurin, yanda kika ga kunkuru a duk lokacin da ya ga abin da zai cutar da shi, zai koma cikin gidansa ya lafe ya yi lif. To haka zalika idan har kika yi amfani da wannan mallakar kunkurin, idan har mijinki ya je da zimmar kusantar wata ‘ya mace da ba halalinsa ba, wato ba matarsa ba, gabansa zai koma ya kwanta, ya koma ba namiji ba. Haka zalika ko hannu ya kai da zimmar taɓa wata ‘ya mace da ba halaliyarsa ba, to zai dinga jin gabansa yana masa raɗaɗi kamar cizon cinnaka. Sannan ba zai taɓa samun sukuni ko kwanciyar hankali ba, har sai ya je ga matarsa ta halali, wato matarsa ta aure. Uwar gida da amarya, in dai har kin yi amfani da wannan mallakar kunkurin, mijinki bai isa ya kusanci wata ‘ya mace da sunan zina ba, domin kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata ‘ya mace. Don haka uwar gida, ki yi ƙoƙari ki ceto mijinki daga faɗawa halaka, ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin gidan aurenku. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar kunkurin, ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199.
Ba su ankara ba suka ga Anwar ya faɗo ƙasa cikin sujjada ga Ubangijinsa, yana wata irin kabbara da mugun ƙarfi har sai da goshinsa ya daki tayil ɗin da ke shimfiɗe a falon. Cikin sakan biyu jini ya ɓalle a goshin nasa, ya wanke masa fuska saboda buguwar da goshin nasa ya yi. Gaba ɗaya kowa ya miƙe a razane lokacin da Anwar ya ɗago da kansa cikin gigita da kuka mara misali. Bai damu da jinin da ke zuba a goshinsa ba, a wannan yanayi ya juya ya kalli gabas ya fara wasu irin maganganu da suka firgita dukkan wanda ke cikin falon. Cikin kuka da raunin zuciya yake faɗin, Allah kai ne Allah, Allah kai ne ka halicce mu mu bayanka, kuma kana kallon dukkan abin da muke yi ko da mun ɓoye wa duniya. Yau an ci amanar ruhina kamar yadda na ci amanar ruhin wasu. Allah subhanahu wata'ala ya yi gaskiya da ya ce abin da kai za a yi maka, dukkan abin da kai a rayuwa kai ma sai an yi maka shi. Duk wayona da dabara ta, ashe Allah zai min mugun kamu ban ankara ba. Ni ma maci amana ne kamar Halima, ina so kowa a cikinmu ya buɗe kunnuwansa domin ku saurari irin labarin cin amanar ruhin da na tafka a duniya ta. Wani tashin hankali ne ya ƙara rufto musu, bala'i ya yi bala'i, masifa ta yi masifa, amma haka suka mayar da hankulansu kan Anwar tamkar zautattu domin dukkaninsu ba su da nutsuwa. Anwar ya fara magana cikin kuka da tsananin rauni a tare da shi. Ya ce, a cikin labarin da Halima ta bayar yanzu, kowa ya sani cewa ni ɗan fim ne, kuma kowa a cikin ku ya shaida hakan sana'a ta ce. Na fara fim a lokacin da na kammala karatuna bisa son zuciyata da gudunmawar mahaifiyata da ta bani. Na shiga da kafar dama domin na yi suna da farin jini cikin ƙanƙanin lokaci. A lokacin da ɗaukaka ta zo min, a lokacin ne na samu kaina cikin farin jinin 'yan mata, tamkar su lashe ni don nuna soyayya. Babu ƙarya, ni ɗin kyakkyawa ne kuma mai ɗaukar ado ga iya acting da zarar an ɗora min kamara. Shi yasa na shiga zuciyar 'yan mata da yawa na yi kane-kane. Hakan sai ya janyo min girman kai da ɗagawa, duk kyawun budurwa da ɗaukar wankanta baya damuna, kuma bata gabana, bina suke yi sosai ina wulaƙanta su. Yaran masu kuɗi masu gata sun nuna min soyayya sun bi ni, amma haka na riƙa gwara kansu. Ba zan iya ƙiyasta yawan 'yan matan da suka so ni a rayuwata ba, sai dai ba zan manta da guda huɗu ƙwarara da na ci amanar ruhinsu ba. Wato Zulaiha, Mansura, Siddiƙa da kuma Basira.
Na haɗu da Zulaiha ne a Kaduna a lokacin mun je ɗaukar wani fim. Zan iya tunawa fim ɗin shine na biyar a jerin fina-finai na na farko. Amma tun a lokacin har fuskata ta fantsama a duniya, duk inda aka ganni za a ce ga jarumi Anwar. A ran da muka haɗu ba zan manta ba. Mun fito daga hotel ɗin da muka sauka, ita kuma a lokacin za ta shiga hotel ɗin kenan. Muka yi kicibis da ita, don saura kaɗan mu zabga karo da juna, ta yi sauran yin baya tana salati. Tare muka ɗago kai muna kallon juna. Kawai sai na ga ta daka tsallen murna tana dariya, ta yi magana da cewa, "La, kamar jarumi Anwar nake gani a idanuwa na ko?" Ni wallahi ma tsoro ta bani, ga kuma wani haushi, saboda ga ta kyakkyawar mace mai aji, amma gani na kawai yasa ta tana tsalle a gaban mutane. Kawai a take na ji haushinta ya kome min zuciya, na juyar da kaina fuskata a haɗe, ban ƙara kallon ta ba balle na amsa mata tambayar ta. Sai waɗanda muke tare da su ne suka bata amsa ganin yadda ta gigice da ganina, ta kuma matsowa gare ni jikinta yana rawa. Ta washe baki tana faɗin, "Zan so ko gaisawa mu riƙa yi, don Allah ko za ka bani lambar da zan riƙa samun ka." Kamar na zabga mata mari saboda haushi, na ɗan yi tsaki kaɗan na kauce ina niyyar yin gaba. Da sauri ɗaya daga cikin abokanan sana'a ta ya matso ya riƙo hannuna. A hankali kuma ya raɗa min wata magana da cewa, "Hakan bai kamata ba Anwar, su masoya jan su ake yi a jiki, ba wulaƙanta su ake yi ba. Idan kana so ka yi ƙarko ka daɗe kana yi, sai kana amsar fans ɗinka hannu bibbiyu." Wannan maganar ita ce ta sassauto da zuciyata har na yadda na bata lambata. Ai kuwa ta yi ta murna kamar wadda na biya wa aikin hajji. Har na kwanta da daddare na ji ƙarar wayata. Cikin magagin bacci na sa hannu na ɗauka na ɗaga. Zazzaƙar muryarta na ji cikin zirgilli tana kwaɗa sallama. Na yi shiru ina ‘yan numfarfashi saboda jin muryar mace. Amsa sallamar ma cikin kuntatacciyar murya na yi ta saboda ban shaida muryar ba. Gashi mun yi aiki na gaji, na fara bacci kuma an tashe ni. Jin na yi shiru sai ta ci gaba da maganar ta. "Baka gane ni ba ko? Zulaiha ce." Na yi jigum ina son tuno wace ce Zulaiha, domin kaf dangina da abokanan aiki na babu mai irin wannan sunan. Ban fita daga mamakin ba sai ta saita ni a hanya ta ce, "Na san ba lallai ka gane ni ba, ni ce wacce muka haɗu ɗazu a bakin hotel har na samu tagomashin samun lambar ka." Sai a lokacin ne na gane ta, na ɗan yi juyi na lumshe idanuwa na, na ba ta amsa a taƙaice da cewa "Okay." Ba ta yi fushi ba, ta zarce da tambaya ta, "To ya aikin? Ka yi haƙuri, ƙila ka fara bacci na tashe ka ko? Na kasa jurewa ne, muryarka kawai nake son na ji wallahi." Na ƙara ɓata rai tamkar tana kallo na. Cikin ginsa na ce mata, "Madalla, na kuma gode." Jin ina ba ta amsa a gajarce kamar ba na son magana, sai ta ɗan kama kanta a hankali ta ce min, "Bari na ƙyale ka, kar na dame ka ko, a yi bacci lafiya. Na gode da sauraro na, jarumi mai haskawa." Kafin ta sauke ta wayar na riga ta saukewa. Ina ta faman tsaki, dan ni fa ban cika son takura ba. Gigiwar mace akan ɗa namiji bata cika ɗaɗa da ƙasa ba. Na juya na gyara kwanciya ta na rintse idanuna. Nan da nan bacci ya kwashe ni, na manta da batun wata Zulaiha. Washe gari da sassafe na fito daga ban ɗaki daga ni sai gajeren wando saboda wanka da na yi. Jikina duk ruwa, ina sharce sumar kaina. Kawai na ji bugun ƙofar ɗakin da nake ciki. Na nufi ƙofar a haka don buɗewa. Saboda a zatona abokan aiki na ne da suke cikin ragowar nasu ɗakunan ko kuma ma'aikatan hotel ɗin. Ina buɗewa kawai na ga mace a tsaye a gabana ta sha ado tamkar za ta gasar fitar da sarauniyar kyawu. Ga wani kwando a hannunta an jera filasai da kwalaben lemuka iri-iri. Ganin ba riga a jikina sai ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi. Na yi kasake ina dubanta kafin da ƙyar na buɗe baki na ce, "Ya dai, daga ina, wa kike nema?" Da sai ta ɗago kai ta kalle ni, fuskar ta ɗauke da alamun jimami, cikin sassanyar murya ta ce, "Zulaiha ce fa, yanzu ma baka gane ni ba ne?" Na ɗan kawar da kaina daga dubanta na ce, "Ayya, ki yi haƙuri fa, ni ba da sauran gane mutane musamman idan ba da wata alaƙa da su." Ta girgiza kai ta yi murmushin da na gane na takaici ne, saboda ta gane baƙar magana na yaɓa mata, shi yasa ta mayar min da tata amsar kamar haka. "Kana da gaskiya jarumi mai haskawa. Ni ma alaƙar nake son ƙullawa da kai domin ka riƙa gane ni da zarar ka ganni ko yaushe." Ina niyyar sake magana na ga ta raba ta gefe na ta shige cikin ɗakin. Na juya ina kallon ta cikin maɗaukakin mamaki, baki na a sake, har ta ajiye kayan hannuwanta ta juyo tana duba na da murmushi akan fuskarta, sannan ta ce, "Ka rufe ƙofar mana, ka tsaya mutane suna hangen ka, gashi babu kaya a jikinka." Da sauri na tura ƙofar saboda an kar da ni da ta yi, sannan na taho a hankali na ƙarasa gabanta. Ina dab da ita na ji muryarta na ambatar, "Abinci na kawo maka, da fatan zaka ci domin ka fahimci ƙwarewa ta akan girki." Shishige da cusa kai, abin da zuciyata ta ambata kenan. Ashe maganar a fili na yi ta ba a zuciyata ba, domin tsintar muryarta ne tana cewa, Ba shishshigi da cusa kai ba ne, kawai na tsinci kaina ne cikin ƙaunar ka tun jiya da na ganka da idanuwa na ba a talabijin ba. Har mamana na bawa labarinka, yanzu ma ita ce ta taya ni na yi maka wannan girkin. Tsananin mamaki ne ya kama ni, wannan wace irin uwa ce da za ta bari ‘yarta ta taho gurin ɗa namiji, namijin ma da babu wata sanayya a tsakaninsu ko dangantaka, don giringiɗishi da neman gindin zama. Kuma har da yin wani girki, ikon Allah, inda ranka za ka sha kallo. Da ta fahimci maganar da ta sa na tunani, nan da nan ta ƙara magantuwa da faɗin, kana mamaki ko? Mama na tana son dukkan abin da nake so ne, saboda ni kaɗai ta haifa a duniya, gashi mahaifina ya rasu, shi yasa ta ɗora ƙaunarta a kaina. Duk abin da na nuna ina so to tana ƙoƙarin samar min da shi. Sai na ji ta ɗan bani tausayi, na girgiza kaina na ce ayya, Allah ya ji kansa. Ta amsa bakinta a washe, amin, na gode jarumi mai haskawa. A nan na barta na ɗibi kayana na shige ban ɗaki na shirya tsaf, saboda 'yan mintuna suka rage mu fita inda za mu yi shooting. Kafin na fito har ta fito da abincin ta zuba min tana jira na. Ina fitowa kuma ta ɗago kai ta ƙura min idanuwa, ta haske ni da murmushi ta ce, ban taɓa ganin namijin da ya kai ka kyau a idanuwa na ba, ga abinci na zuba maka ka zo ka ci kaji. Na taɓe baki babu fara akan fuskata saboda ina jin ta takura min sosai. Ba ni da sabo da mata idan aka cire mahaifiyata. Fuska babu walwala na amsa mata da faɗin ba ni da buƙatar abinci, a ƙoshe nake. Nan da nan idanuwanta suka yi raurau alamun kuka. Ta fara haɗa ni da Allah da roƙona akan na ci abincin nan, wai tun asuba ta tashi domin ta girka min, na taimake ta na ci ko kaɗan ne, idan ba haka ba za ta yi kuka. Ni dai na ga ikon Allah, haka kawai mace tana son zame min ƙarfen ƙafa, na rasa yadda zan yi saboda yawan magiyar take min. Tilas ba dan na so ba, na zauna na karɓa na fara tsakura kaɗan kaɗan ina yatsa na fuska. Ta riƙa murna da godiya, kaɗan na ci duk da abincin ya yi daɗi sosai. Na kammala na tashi na je na wanko baki na a ban ɗaki, tana ta bina da kallo duk inda na gifta. Gwangwasa ƙofar aka yi, na ji muryar Mujahid daga waje yana magana. Ka fito za mu wuce location, kowa ya shirya, kai kaɗai ake jira. Da sauri na ɗauki abin da zan ɗauka na yi hanyar fita, saboda a kowane hali bana wasa da aikina. Ni shaf na ma manta da ita a ɗakin, sai da na ji muryarta a bayana. Na waiwayo na dube ta na ce, za mu fita aiki ne, don haka kwaso kwanukan ki tafi, zan kulle ɗakin. Ta yi murmushi a lokacin da na buɗe ƙofar ɗakin. Duk su Mujahid na tsaye suna jira na. Kamis ya karɓi jakar hannuna yana gaishe ni. Na amsa ina kallon cikin ɗakin. Gira ta a haɗe, fuska babu walwala. Cikin shaƙiyar murya na ce, ke nake jira fa, ko kawai na rufe ki a cikin ɗakin ne? Duk suka kalli cikin ɗakin saboda da hankalinsa bai kai ciki ba. A hankali ta ratso ta fito kanta a sunkuye, su Mujahid suka bi ta da kallon mamaki domin sun shaida ta. Ta gaishe su suka amsa da fara'a suna kallon fuskata da alamun shakiyanci a tasu fuskar. Kin fito ba tare da kin ɗebo waɗancan kwanukan ba? Na tambaye ta idanuwa na kankance, ta girgiza kai tana murmushi sannan ta ce, zan bi ku location ɗin ne na ga aikin naku, idan mun dawo sai na ɗebi kwanukan na wuce gida. Na galla mata harara na saki tsaki na ce, wai ke meye haka ne malama, kwaso tarkacen ki ki ware, ya za ki riƙa bi na haka kamar wata jela? Da alamun ta saba da shagwaba domin nan da nan na ga ta fara hawaye. Muryar Mujahid na ji cikin tausayawa ya ce, ƙyale ta tabi mu Anwar, hakan ai ba wani abu ba ne. A can ɗin ma za mu yi iske mutanen da za su zo ganin aikin namu, kuma ka san da hakan ya kamata dai mu hanzarta tafiya don Mansura tuni ta riga mu isa location ɗin sai waya take min. Ba dan na so ba tilas na haƙura muka tafi tare, tana ta murna da washe baki har muka isa location ɗin. Fim ɗin da za mu gabatar a lokacin na soyayya ne, kuma ni ne jarumin labarin yayin da Mansura ta kasance jarumar. Mun fara ɗaukar wani sin ne wanda nake durƙushe a gaban Mansura, idanuwa na da hawaye, ina roƙonta akan ta karɓi soyayyata. Ita kuma Mansura sai wulaƙanta ni take yi, tana faɗin baƙaƙen maganganu da faɗin bata sona. Na yi matuƙar burge mutanen da ke wajen tare da producer da kuma darakta da sauran ma'aikata saboda yadda na mararece har da hawaye ina roƙon Mansura, abin yayi armashi matuƙa. Sai bayan mun gama ɗaukar sin ɗin ne na lura da Zulaiha da ke makura a gefe jikinta a sanyaye har da 'yar ƙwallarta, ashe wai kishi take yi akan abin da ta ga na yi wa Mansura a shirin fim ɗin. Wai ita tuni so da ƙaunata sun shiga zuciyarta, ban ma san da hakan ba sai daga baya. Tsawon kwanaki 10 ne za mu ɗauka a Kaduna muna shooting, amma cikin kwanaki 5 kullum Zulaiha tana tare da ni, duk inda na sa ƙafata ita ma sai ta saka tata. Duk ɗaure fuskar da nake yi da kyarar da nake mata baya damunta, burinta kawai ta ganta a tare da ni. Abinci kuwa wani hattarar da wani yake yi, kyautatawa dai kala-kala babu wanda ba ta yi min shi. Ban tashi jinjina tarangahomar yarinyar nan ba, sai da na waye gari na ga ta kwaso min mahaifiyarta ta kawo min ita wai don ta ganni.
Na yi tsalle-tsalle da ni cikin kunya, kaina a ƙasa na gaishe ta. Ita kam sai saka min albarka take yi da yabona, wai suna ganin fina-finai na ba ƙaramin ƙoƙari nake ba. Zulaiha kuwa murmushi ta riƙa yi alamun tana jin daɗin yabon da mamanta take yi min. Da ƙyar kuma ta yarda suka tafi tare da maman nata, don so ta yi ta zauna a wurina, ni kuma na ce mata fita zan yi a lokacin. Ba da son ranta ba suka tafi, ni kuma na shirya na yi ficewa ta harkokina tare da abokanan sana'ata. A lokacin da muka dawo da ita na fara cin karo a ƙofar room ɗina tana jiran dawowata. Ina ganin ta na ji wani irin mugun takaici, dan jaraba yarinya ta addabi rayuwata. Ai kuwa ban saurara mata ba, na shiga sarfa mata masifa da bala'i. Na yi mata kaca-kaca, na gargaɗe ta akan ta daina bina don ba na son hakan. Ban yi aune ba, na ga ta fashe min da kuka sosai, ta durƙushe tana ta bani haƙuri, wai so na take yi don Allah na ceci rayuwarta. Raina ya yi masifar ɓaci jin lafazinta. Ban san lokacin da na zabga mata wani mari a fusace ba, na ƙara binta da wani bala'in kamar na shaƙe ta. Su Mujahid ne suka fito da hanzari suka shiga tsakaninmu, ni kam huci na riƙa yi kamar wani zaki, tsabar ta raina min hankali ma wai za ta ambata min soyayya, kamar an faɗa mata soyayya na zoyi. Mujahid ne ya janye ni ya shigar da ni ɗaki, ya riƙa faɗa min kalamai na kwantar da hankali. A ƙarshe ya faɗa min maganar ta sanyaya jikina, cewa yayi duk mutumin da ya ce yana son ka ya gama yi maka komai a duniya. Idan har ka ce za ka riƙa wulaƙanta masu son ka, wata rana za ka waye gari ba ka da sauran masoya. Yaya za ka ja wannan lokacin? Na yi shiru kaina sunkuye ina ajiyar zuciya. Ya ci gaba da magana cikin tausasa murya, hannayensa riƙe da nawa. Jarrabawa ce ta same ka, kai ma za ka iya tsintar kanka cikin son wani abu, amma ka kasa samunsa. A lokacin ne za ka gane halin da yarinyar nan ta shiga abin tausayi ne. Anwar, wallahi duk ƙanƙantar masoyi ya fi maƙiyi daraja, don haka ka mayar da hankalinka ka yi nazari da tunani. Da waɗannan maganganu Mujahid ya taushi zuciyata, na ji ta yi sanyi. Ita kuwa Kamis ne yar ƙararrashinta tana kuka. Da ƙyar ya samu ta yi shiru ta tafi gida a wannan lokacin. Yar halak ɗin ba ta yi fushi ba. Washe gari ita ce ta fara ziyartar ɗaki na duk da irin tozarcin da na yi mata. Da na ganta sai na ji tausayinta ya kama ni. Tilas na sakar mata fuska ba don na so ba. Hakan kuwa ya yi mata daɗi ta riƙa murna. Gaskiya ne da aka ce zuciya tana son mai kyautata mata, domin ban yi aune ba sai na ji zuciyar tawa ta fara aminta da Zulaiha. Cikin lokaci kalilan muka yi sabo da ni da ita, har fargaba muke yi saboda kwanakin aikin mu sun kusa karewa mu koma garinmu. Yayin da zan tafi na bar Zulaiha da kewata. Ranar da muka kammala aikin mu za mu koma Kano kuwa na ga tashin hankali, banda mahaifiyata babu wata ƴa mace da ta taɓa rungume ni sai Zulaiha. Kuka fa tamkar za ta mutu ganin zan tafi na barta, har nema sai da ta karya min zuciya na ji tausayinta. Ta riƙe ni kam tana ta kuka, da ƙyar na riƙa lallashinta, na yi mata alƙawarin zan riƙa kiranta don mu gaisa, kuma na faɗa mata ba za mu jima ba za mu kuma dawa ɗaukar wani fim ɗin. Na ƙara tabbatar mata Kaduna tamkar gida take a wajenmu. Da ƙyar ta haƙura muka yi wata irin rabuwa mai cike da abin tausayi. Dan su Mujahid har a mota zancenta suka riƙa yi da tausayin da ta ba su, ni dai kaina a sunkuye yake na rasa abin da yake min daɗi. Tsakin da Mansura ta saki ne yasa na ɗago kaina na zuba mata idanu, sai na ji tana cewa su Kamis sun ishe ta da zancen wata Zulaiha, ko su yi shiru ko kuma ta bar motar ta samu wata. Ban sani ba waya shi a lokacin ita ma Mansura so na take yi, kishi take yi da Zulaiha, waye ga harara a duhu, domin ni ban ma lura da hakan ba sai daga baya. Na ji dai tana yi wa su Mujahid sababi, kawai sai na rufe idanuwa na kamar mai bacci. Ban buɗe idanuwa ba har sai da muka shigo cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Muna sauka da wayar Zulaiha na fara cin karo, na ɗaga ina sauke ajiyar zuciya saboda jin muryarta tamkar kuka take yi har a lokacin. Cikin sanyin murya na ce mata, har yanzu baki daina kukan nan ba Zulaiha, ba fa mutuwa na yi ba, idan da rabo za mu sake haɗuwa har mu yi rayuwa tare, ban cika son kuka da yawa ba, please ki shiru haka nan kin ji? Cikin kukan ne ta ce min, zuciyata ce take ciwon rabuwa da kai, wallahi ta yi zurfi mai girma akan sanka da ƙaunarka, don Allah kar ka manta da ni a rayuwarka Anwar, sannan a kullum ka riƙa tuna cewa ina son ka ina ƙaunarka, kuma ina fatan ka zamo miji a gare ni. Tabɗijan, rigiji gabji, na ambaci hakan a raina, daga haɗuwa ta kwanaki kalilan kawai sai na zama mijinki. Lallai yarinyar nan ta shilla da yawa, abin da zuciyata take karantawa kenan. Jin na yi shiru sai ta sake magana cikin raunin murya ta ce, da za ka yi min wani taimako da na wanzu cikin nishaɗi da farin cikin da ban taɓa samu a rayuwata ba. Na ɗan sauke numfashi ina kallon su Mujahid suna fito da kayanmu da ke but ɗin mota, sannan cikin ƙaramar murya na amsa mata da faɗin, kamar wani taimako kenan Zulaiha? Da sauri ta amsa ta ce, kawai ka ce kana so na. Sosai na ji zuciyata ta buga da kalamunta.
Na yi shiru, zuciyata na kai kawo. Ta ce, "Ba za ka iya ba ko?" Ta ambata, murya da ta yi rauni sosai, kamar za ta kuma fashewa da kuka. Na yi ajiyar zuciya na ce, "Me zai hana? Ai dole ne musulmi ya so ɗan uwansa musulmi ko?" Ta amsa cikin hanzari da shagwaba a muryarta ta ce, "Ba fa irin wannan son nake nufi ba, so irin na soyayya da aure nake nufi." Wani murmushi ne ya ƙwace min ban shirya ba. Naga tabbas idan ban furta wa Zulaiha ba, ba za ta bar na huta ba. Duk da cewa babu soyayyarta a raina, hakan bai hana na furtawa ba. "Ina son ki Zulaiha," na furta mata. Wani irin murna da ta saki ne tamkar ta kashe min dodon kunne na. Da sauri na sauke wayar ina murmushin sharmanta. Ina juyawa bayana kuma na tarar da wani ƙalubalen. To ƙalubale mana, tunda kuwa Mansura na gani tana hawaye, wanda ke alamta min zafin da zuciyarta ke ciki dalilin kalmar da na ambata wa Zulaiha. Mamaki nake sosai akan lamarin mata da yanda suka saka ni a gaba da nuna soyayya. Gashi kuma ni ba gwaninta ba ne, amma duk da hakan sai na tsaya ina sauraron sakar da zuciyata take min. Su mata lamarinsu mai girma ne, kuma mu'amala da su yana sa gogewa a rayuwa, domin akwai abubuwa da za a ɗauka na tarin ilimi a tare da su, kawai a bisu yadda suke so, ko don ka samu ilimin zama da su, burinsu su samu dukkan abin da suke so a lokacin da suke so. Ba su cika yin uzuri idan ka kawo naka hanzarin ba, don haka ka shiga cikin lamarin mata kai tsaye. Duk wacce ta nuna tana yi da kai, kai ma nuna kana yi da ita, hakan zai sa ka sami ilimi da yawa kuma mabambanta a tsakaninsu. Wannan sakar da zuciyata ta yi ta yi min ita ce musabbabin da na afka cikin lamarin mata, domin na sami ilimi da yawa kamar yadda ta kwaɗaita min, wanda a cikin lamarin ne kuma na haɗu da ƙaddara ta ta cin amanar ruhi. Wata 2 bayan haɗuwata da Zulaiha, kullum muna waya, har cewa ta yi za ta zo Kano wurina, amma na hana ta. Duk da ban ji ina son ta a zuciyata ba, amma ina sauraron ta sosai. A gefe guda kuma ga Mansura, wacce ita ma yawan takurar ta gare ni ya sa na amshi soyayyarta, kuma ni ma na furta mata soyayya duk da ba son nata nake yi ba. Kwatsam muka yi sabuwar jaruma a masana'antar mai suna Saddiƙa. Kamar ni ita ma ta shigo da kafar dama da kuma farin jinin jama'a. Nan da nan ta yi suna, ɗaukaka ta zo mata, har mutane suna kiranta da akori Mansura, domin a lokacin Mansura ake yayi. Amma shigowar Saddiƙa sai tauraron ta yi disashe na Mansura. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi suna saboda iya wasanta, nan da nan kishinta ya shiga zuciyar Mansura, don ita ba ta son ganin wani ya fita a rayuwa. Kuma ganin yadda nake matuƙar shiri da Saddiƙar, sai ta ƙara ɗora mata karan tsana. Ni kuma dalilin shiri na da Saddiƙa ya samo asali ne ganin tana da kamun kai, duk da ba 'yar garin Kano ba ce, amma ban ga wani aibu a tare da ita ba. Bata cika yawan shigewa maza da wasa da su ba. Idan aka kirawo ta aiki za ta zo ta yi, ana gamawa za ta tafi gidan da ta kama take haya. Tana girmama ni sosai, don yaya Anwar ma take kirana. Akwai wani fim da za mu ɗauka a Abuja da Kaduna, kuma ni da Siddiƙa ne jaruman da za mu taka rawa a shirin. Mun je Abuja mun yi kwanaki 6 muna aiki, daga nan muka taho Kaduna, a nan ma za mu yi kwanaki 6 ne. Ban gaya wa Zulaiha za mu zo ba saboda ina son na yi mata surprise ne. Sai da muka kwana ɗaya sannan na kira ta a waya na sanar mata ina Kaduna. Ko minti 30 ba a yi ba sai ga ta ta bayyana adres ɗin da na bata, kamar ta rungume ni don farin cikin ganina. Ni ma sai na ji na samu kaina da jin daɗin ganinta. Muka zauna muka yi hirar yaushe gamo. Na ga duk ta rame a idanuwana, nan take sanar da ni yawan tunanina ne ya saka ta rame. Ina jinjina wa ɗaukar ɗigimi irin nata. Kwanan mu 2 da zuwa Kaduna, wata rana da daddare misalin ƙarfe 12 na dare ina zaune a ɗakina muna waya da Shamsuddin. Na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakina, na tashi da wayar a kunne na ina mamakin mai buga ƙofa a daren nan. Ina buɗewa na ci karo da Siddiƙa tana murmushi. Na matsa ta shigo. Ni ma ina yi mata murmushi. A gaggauce na yi wa Shamsuddin sallama na ce masa bacci nake ji, gobe sai mu ƙarasa hirar. Na waiwaya na kalli Siddiƙa. Tun kafin na yi magana ta riga ni cewa, "Hira na zomi, na ga wutar ɗakinka a kunne, hakan ne ya tabbatar min da cewa idanuwanka biyu, ka san yau ba mu fita aiki da rana ba. Shi yasa na sha bacci a bina, to kuma yanzu ido na tangarar nake jin sa ba na jin baccin, shi yasa na zo mu ɗan taɓa hira. Ka bani labarin 'yan matanka, tunda ni har yanzu baka gane irin yadda zuciyata ta afka cikin kogin sanka ba." Sosai na yi mamakin jin kalamanta. Na zauna dab da ita na ɗauki remote ina rage ƙarar talabijin, sannan na fuskance ta na yi murmushi. Zuciyata tana biya min wani karatu. Ga wata nan ita ma ta zo da nata karatun, kana ganin ta mai hankali, to gashi nan ita ma ɗin irin waɗancan ne. Wai shin duka mata haka suke ne, ba su da aiki sai zancen soyayya? Na girgiza kaina na yi murmushi na ƙara kallonta na limshe idanuna na ce, "So kuma Siddiƙa?"
Ita ma ta limshe nata idanuwan tana wani farfari da su ta ce, "Eh, son ka nake yi, yaya Anwar, kusan ma saboda kai ne na baro garinmu na faɗo harkar fim, saboda kana burge ni, bana gajiya da kallon fina-finanka. Hakan yasa na faɗo harkar domin na yi aron gama da kai, kuma na fayyace maka sirrin zuciyata wanda nake son kai mu ga aure. Amma kai na ga hankalinka baya kaina, yaya Anwar. Dan Allah ka taimake ni ka so ni, wallahi ina matuƙar son ka da ƙaunarka. Fata na dai ka zamo miji a gare ni." Na yi shiru ina kallon ta, sai zuba kalamai take yi. Ganin na yi shiru ne yasa ta zamo daga kujerar take ta durƙusa a gabana ta fashe da kuka sosai. Ta riƙa nana ta mini yadda so na Yahuda ranta har yayi nasarar raba ta da iyayenta kawai domin ta zo ta ganni, alaka ta kulli tsakanina da ita. Wani tausayinta ne na ji ya ratsa ni, ba na taɓa mata a rayuwata, amma ban san lokacin da na kai hannu na ɗago ta ba. Maimakon na dire ta akan kujerar, kawai sai na yi mata masauki akan cinyoyina. Na ɗago fuskar ta na yi ta yi mata murmushi, sannan a hankali na ce mata, "Ki daina kuka Siddiƙa, tunda har kika baro iyayenki saboda ni, to ni kuma na yi miki alƙawarin zan aure ki, ni ma ina son ki Siddiƙa." Tsananin farin ciki ne ya dabaibaye ta har shauki ya kwashe ta, ta afka kirjina ta rungume ni. Na ji wani irin zar tun daga yatsun kafafuna har zuwa kwakwalwata, ban san lokacin da nima na rungume ta ba. A daidai wannan lokacin kuma tashar da muke kallo suka sako wani fim na Turawa wanda ya hargitsa tunanina da kwakwalwata. Cikin wani shauki na fara kwaikwayon abin da nake ganin suna aikatawa, ina kwatantawa a jikin Siddiƙa. Shaiɗan ya ziyarce ni yana ƙara min ƙaimi, nan da nan na ruɗa kaina na ruɗa Siddiƙa. Ita kuma ta kasa hana ni abin da nake mata. Bata tashi gane kuranta ba sai ta ji ina shirin lalata mata rayuwa. Ta saka uban ihu a gigice tana roƙona. Faɗi take, "Wayyo Allah, dan girman Allah kar ka keta min haddi yaya Anwar, wallahi ni ba yar iska bace, ban taɓa aikatawa ba. Karfa min asiri, idan har son gaskiya kake min ka bari ka aure ni, komai ma sai ka yi da ni." Ni kam tuni hankali na ya bar jikina, ji nake yi idan ban kasance da ita ba to zan iya mutuwa a lokacin. Jikina har rawa yake yi, zufa ta mamaye ni duk da esin da ke cikin ɗakin. Ganin kukan da take yi tana ƙoƙarin fusgewa, sai na fara binta da kalamai masu daɗi ina faɗin, "Ba zan iya barin ki a yanzu ba Siddiƙa, ki bar na nuna miki soyayya da ƙauna a wannan daren. Na yi miki alƙawarin zan aure ki matuƙar kika amince da ni. Zan iya rasa raina idan kika guje ni a halin yanzu." Da waɗannan kalamai na rinjayi zuciyarta duk da bata so ba. Na wahalar da ita sosai fiye da tsammani saboda budurwa ce ba taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Tun kafin na kammala, Siddiƙa ta sume min saboda tsananin azaba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi